Malamai sun zo sun tsaya sun ce ba za a yi sulhu ba, kuma fa har yanzu ba su nemo wa mutane wata hanya ba fa, kuma ga mutanen tafiya suke tsakani fa da Allah. Shi yasa ni wallahi shawarar da na ba gwamnan Katsina, wallahi da sarakunan da malaman, billahi alladhi su ya kamata a nemo a naɗa kwamandojin yaƙin nan. In dai ba sulhu, in dai wallahi ba sulhu, to wallahi su ya kamata a nemo a naɗa su zama kwamandojin yaƙin nan. Amma ba zai yiwu ba ka dawo gida ka zauna kuma ka ce abu ba zai yiwu ba, kuma kai ba kai komai ba. Wallahi ba zai yiwu ba. A'a, to ko da yadda su ko ba da yadda su ba, ba dai an kawo ba. Ba su ce ba za a kawo matsafa ba, amma sun ce ai ba za a yi sulhu ba. Kuma da aka kawo matsafan, kaga malaman da sarakunan sun yi taro sun ce waɗannan matsafan da aka kawo a fitar da su a jihar su. Kaga yadda suka yi wannan taron. Shi yasa kullun nake magana cewa yana daga cikin abin da nake girmama Dr. Ahmad Gumi a kansa, wannan maganan cewa abu wannan hanyar shi ya fara ta. Wadaka duk wani mutum da ya zo ya samu falala a kanta, wallahi yana bayin shi. Saboda lokacin da ya fara ta, kowa ganin yake abin ba zai yi ba. Sanda ya fara ta, har daga jaridu daga kudancin Najeriya aka zo aka dinga shari, aka ce a bincike shi, ai yana da alaka da na ce tun a lokacin mu Allah ya tsara bakin mu, ba ma afkawa mutum ba dalili. Muka ce a ƙarya ne, ai ba wanda bai san inda suke ba, ai kowa ya san a Najeriya suke, ai ba daga sama suke suka faɗo ba. Eh, ba Dr. Ahmad ba, kowa ya san a Najeriya suke, ai ba a wajen Najeriya suke ba. Su kuma wa'ancan mutanen da suka taso wa Dr. Ahmad, akwai maslahar su ta kudanci da arewaci. In ya jagoranci abin, arewa za ta zaunawa lafiya, su kuma ba sa so. Su yana daga cikin dalilin da yasa suka taso wa Dr. Ahmad. Sai kuma aka yi rashin sa'a, waccan gwamnati ta wancan lokaci wanda ke kanta tsohon soja ne, wadda aka shi ma bai san wani abu ba sai wuta. Aka goya mai, aka ce a'a, ai ba su. Wallahi wannan abin da Dr. Ahmad Gumi a wannan lokacin, da wannan tunanin na cewa ba yadda za a iya ka a samu maslaha sai an shigar wa da mutanen nan addini. Na faɗa shekaran jiya, na faɗi kacallolin da ke yankin Birnin Gwari kawai. Na ce yanzu saboda Allah muna zaune, yanzu ba wata ƙasa suke so su kafa ba, ba wani addini suke so su kafa ba, kuma sun yadda abin da suke ba daidai ba ne. A tashi a gyara musu shine ya fi zama alkhairi, ko a bari Boko Haram su kwashe su, maimakon kisan ya koma tun suna yi na kuskure ne ya koma addini ne. Yanzu kwanan nan ba kun an je Maiduguri ba, an sake kashe manoma mutum 40. Ai kaga wancan yan Boko Haram ne suka yi, bayan bindiga ba ne suka yi. Su wannan maganar da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa cewa la in ana so a gyara matsalar nan sai an shiga wa da mutanen nan addini, kuma ita ce magana ta gaskiya. To yanzu cikin abin da mu muka gani, duk wanda ke jihar Kaduna ai ya ga muhimmanci da alfanu da alkhairin sulhu. Kuma dama haka Allah ya faɗa mana cewa sulhu mai khair, yin sulhun shine yafi zama alkhairi. Yanzu dan Allah, ko da wasa a cikin watannin nan, waye taɓa tunanin za a iya dawowa ana bin hanyar Birnin Gwari lafiya lau ba abin da ke faru? Waye taɓa tunani? Eh, a'a, wai kafin hanyar Abuja, duk mutumin da zai adalci yanzu ya san cewa matsalar nan yanzu raguwa take. Ba mu ce ba ta faruwa ba, amma wallahi tallahi raguwa take. Kuma yanzu wannan matakin da aka ɗauka a yankin Birnin Gwari ɗin nan yanzu da wasu yankuna na jihar Kaduna inda suke su ne dangerous area, da Allah yaƙi ne ya ba da sakamakon ko wannan ka'idar da Allah ya faɗa. Sulhu kai. Saboda haka shi yasa muke girmama, muke jinjina wa gwamnan jihar Kaduna da ya ɗauki wannan method ɗin da yake ganin shi zai fitar da jiharsa. Saboda haka su 'yan jihar mutane yanzu babban abin da ke gabansu na farko, a yanzu kwanan nan ku je mana Birnin Gwarin ka gani. In mutum yana so ya ce mana sulhu bai da amfani, to Birnin Gwari zai je ya faɗa, kuma ya kafa lasifika ya wa'azi a can, ya ce ya zo ne zuwa mutanen Birnin Gwari wa'azi, ya ji an ce an yi sulhu, to shi fa bai yadda ba a yi sulhu. Yanzu shekaran jiya wasu suka zo labirari na, malamai ne, su abin da ke damun su, wai ta yaya za a yi sulhu da mutanen nan, shikenan an kashe banza, wai sun kashe banza.
Sai na ce masa, kowa ya faɗa muku cewa kisan nan ɓangare ɗaya ya faru? Sai na ɗauko bidiyo kai guda uku, sai na kunna musu. Na rantse da Allah sai da kowa jikinsa ya sanyi, saboda abin da ba su sani ba, duk abin da kuke zargi 'yan bindigan nan suna yi na ɓanna, to an yi irin wannan ɓannar a ɓangaren su ko fiye da abin da kai ka ji ka gani ma. Kai baka sani ba ne, amma ni na sani. Eh, kuma galibi duk malaman da zaka ji suna magana akan harkar tsaron nan, wallahi malam, ba su santa ba, ba su santa ba. Labari galibi ma labarin a social media mutum zai ni kuma labarin da nake baka ba labari bane da wani zai ɗauko ya kawo min. Abu ne da ni ina mubasharantar abin gaba da gaba nake kallon abin. Kuma kaga walaysal khabaru kal mu'ayana. Kai da za a baka labarin abu, ni da nake ganin abin gaba da gaba, ido da ido, ba yadda za a yi inda adalci duniya da gaskiya, ni ya kamata ka saurara in maka bayani a matsalar nan take. Shine saboda haka wannan matakin da aka ɗauka, wala shine abin da muke fatan kowace jiha ta yi tunanin ɗaukar wannan matakin, tunda an gwaggwada, an gwaggwada. Yanzu gashi nan ana ci gaba da jefa bama-bamai a wasu guraren, ana sake kashe mutane, wanda sannan muka ɗauki tsawon lokacin nan muka ce a kauce ma yaƙin, a dawo wannan hanyar. Da an yadda da waɗannan kurakuran na jefa bama-baman, mutane suna tafiya lahira, da ba a same shi ba. Eh, saboda haka gaskiyar magana muna addu'a ga gwamnan jihar Kaduna, kuma su kuma mutanen jihar nan, wala abin da ke kansu shine su yi ƙoƙari su taya mai girma gwamnan jihar Kaduna da addu'a kan wannan aiki da ya ɗauko, saboda wallahi akwai waɗanda ba sa so matsalar nan ta ƙare, dan a ciki maslahar su take. Yanzu jiyan nan wani abu ya faru a jihar Neja, in baka da alaƙar da zaka san abin ya faru, wala sai ka yi mamaki. A duk da na san cewa doka ne, ana iya samun matsala a Facebook da wasu gurare, amma zan iya nuna ma waɗanda suka zo nan gurin, ko da hotunan ne mutane suna iya kalla, don hotuna ne. Me nake cewa, maganar da nake jiya da daddare, sai da na kira waɗanda zan iya kira, na ja hankalinsu, na tura musu, hatta su kansu Fulanin, yadda na ga jiya a group group ana yawo da abin. Wallahi malam, in ba dan da muka ɗauki matakin da za mu ɗauka na nasiha da jan hankali ba, da wanda Allah ya ɗora musu nauyin muka tura musu, da daga jiya zuwa yau, wallahi tallahi malam, kana iya jin wata ɓanna ta faru a wasu gurare, amma kai idan ɓannar ta faru ba ka iya sanin dalilin da ya sa ɓannar ta ainihin wato faru. Wannan kenan. Saboda kisa ne malam aka je aka yi na rashin imani da rashin tausayi. Ku duba nan ku gani, wannan al'ummar Fulani ne aka je aka yi wannan kisan, kuma ƙananan yara ne da mata galibi aka je aka samu a jihar Neja aka yi musu irin wannan kisan na ƙare dangi. Eh, yanzu akwai waɗanda sun sani nan mai dara muka ji, mun ga yaro ɗan shekara 12, yanzu haka bai wuce shekara 12, kuma ba shi kaɗai muka gani ba, sun kai su huɗu, kowannensu da bindiga AK-47, kuma kowannensu shekara 2 da ta wuce ya fara riƙe bindiga, tun suna yin shekara 10 10. Da ƙyar muka lallaɓo ɗaya daga cikinsu ya zo da mu, muka tambaya, muka ce wannan yaron, yanzu ku duba gani, kun ga kisan ai, ka gani wannan fa shekaran jiya aka yi shi a jihar Niger fa, wannan kisan fa. Ka duba ka gani fa, ƙananan yara ne da mata aka yi wannan fa. So kai kana nan baka san me ke faruwa ba, sai wani ma ya zo ya zauna sai ya ce wai me aka yi musu? Eh, kuma mu har yanzu duk yadda kake ganin mutanen nan lalatattu a gurinka, suna da kasa'is guda uku. Ban ce maka duka ba, mafi yawancinsu in kai alkawari da su ba sa karyawa, sannan ba sa yin ƙarya. Kuma na rantse maka da Allah, har yanzu da kake ganin su haka a lalace, duk wanda kake jin sunansa a matsayin maɓannaci, ran da ka tsaya gabansa a matsayin malamin addini, wallahi saboda jin nauyinka ba zai iya baka hannu ku gaisa ba. Eh, da Allah muna da hope na gyara matsalar nan ko babu? Duk wannan abin da kake gani ba wai ƙarfi aka je, wannan maganar da kai kake renawa a nan gurin, Allah annabi aka je aka faɗa musu, kuma ita ce ta tankwara su. To dan me ba za a yi amfani da wannan ba? Eh, da ba amana. Eh, ka gani, saboda haka sai a je Da na ga yaron na ce, kai, ya aka yi kuka bari wannan yaron shekararsa 12 yana riƙe da bindiga? Ya kamata ce yaron nan karatu yake. Shi da kansa yaron ya ce wala ba zai karatu ba sai ya rama abin da aka mai. Me ya faru? Yaron ya kora shanu ya tafi kiwo. Kafin ya dawo ya samu gaba ɗaya gidansu an yi deleting ɗin gidan. An kashe maman shi, an kashe baban shi, an kashe ƙannen shi, an kashe yayyen shi, an kashe dangin baban, wa ko ƙani, shi kaɗai ya rage. Saboda haka shanun ya ce a tarkata a siyar, a siyo mai bindiga. Aka siyo bindiga, aka zo aka fara ajiye drum. Da shi ya fara koyan harbi. Ya iya an ajiye drum in ya sa AK-47 zai samu. Aka ajiye jarka, aka zo aka ajiye kwalba, daga nesa in yi seti zai samu. Ko tuka mashin bai iyawa, za a goyo shi a bayan mashin. Yanzu wannan ba a kaso shi ba, wanda goya shi ake akan mashin. To dan Allah, masu goya shi akan mashin shi za a kai su? Dan Allah fa. Saboda haka gaskiyar magana, wannan abin da aka ɗauka ko waɗanda maslahar su tana ciki, shi yasa ba za su so wannan abin ya ƙare ba. Mu mun sani. To amma addu'o'inku da yawa mai girma gwamnan jihar Kaduna addu'a yana daga cikin abin da zai taimaka mana. Saboda haka ragowan jihohi wala su yi tunanin canja akalar wannan abin, su fahimci waccan hanyar ta farko ba za ta ɓulle ba, kamar yadda wannan abin da aka fara samu a jihar Kaduna ba hanyar farkon ba ce ta sa ake bullewa. Yanzu ko kun sani, yanzu babban alƙawarin da suka yi mana su sun cika nasu. Yanzu mu da muka je muka ɗauko alƙawuran, mu muna malaman addini, mu ne muke da ƙalubale yanzu. Eh? Amma in baka sani ba sai ka ce ai mutanen banza ne, ba su da alƙawari, wanda mun sha faɗa muku a baya, mun ce muku ba haka ba ne, amma ba ku yadda ba. Eh, sai wani zai ce maka ai ya za a yi sulhu da ɓarawo, ya za a yi sulhu da kaza. Dan Allah, a kowane yanayi, ko da kafiri da musulmi aka yi alƙawari, musulmin ya saba, kafirin ya cika alƙawari, a wannan babin waye mutumin kirki, waye mutumin banza? Eh, to yanzu su sun cika galibin alƙawarin da suka yi. Kuma na ce muku a maganan alƙawuran nan ba maganan gwamnati za ta ba su kuɗi. Mu ba wannan tsakaninmu. Alƙawari mafi girma tsakaninmu da su shine akwai ƴan uwansu da aka kama, kuma wa'annan ba laifi suka yi ba. Abin da suke buƙata a sako musu wa ƴan uwansu. Yanzu wani abin shine muke bi, ya za a yi. Kuma bayan haka fa an yi zaman, sai ka samu wasu jami'an tsaron sai su je su kama musu mutane, sai su ce a'a, wai su ba da su aka yi zaman ba. Haka fa ake yi ba. Yawwa, saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Da haka wannan matsalar ta jihar Niger da ya faru a jiya, na kira wa inda zan iya kira don su sanar da shi ya san abin da ke faruwa a jiharsa. Ko kwanaki abin da ya faru a nan Birnin Gwari na zuwa da aka yi, ɗaya daga cikin wanda aka zauna da suna Malam Alaji, ɗaya daga cikinsu ba, bayan an yi zaman a nan fa, wasu suka tsallako daga jihar Naija suka zo suka kashe mai 'ya'ya biyar lokaci ɗaya, suka kuma kore mai shanu. Sai da aka bi aka iya gano shanun, sannan kuma amma 'ya'yan shi sun riga sun tafi lahira. Amma inda Allah ya taƙaita rigimar, su 'yan bindigan sun fahimci cewa wanda suka yi wannan ba a nan yankin suke ba, daga yankin Naija suka ce an hauro suka zo suka yi wannan aikin. Da haka mai girma gwamnan jihar Neja, mun san cewa kana daga cikin waɗanda kuke so a zauna lafiya, kuma kai tun a farko baka daga cikin waɗanda kuka ce ba ku yadda da mataki na sulhu ba. Amma ka sani cewa irin wannan abin yana faruwa a jihar ka, sannan kuma da sunan 'yan sa kai yake faruwa. Da haka muna roƙon maka Allah, kai ma Allah ya baka ikon ka tashi kai abin da ya dace a jihar ka don jihar ka ta zauna lafiya. Allah kuma ya riko da hannunka. Mun san ƙoƙarin da ake yi, amma lallai a ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da ake. Kun ga fa wannan fa wallahi shekaran jiya abin ya faru. Eh, to shi yasa ko ga Janar Christopher Musa fa, cikin firar da aka yi da shi, abin da ya faɗa, ya ce cikin 'yan bindigan nan yau fa in sun kashe mutum 100, gobe 200 sai sun tashi. Ya ce kawai shawarar da yake ba kowace ƙasa a duniya, duk ƙasar da irin wannan matsalar ba ta fara ba a cikinta, to kar ta bari matsalar ta fara. Eh, kai da ba soja ba, Kana jin kunca kundin ya ce maka in sun kashe mutum 100 ya gobe 200 sai sun tashi, kuma kai kana cewa wai dole a haka za a ci gaba. To ta ina za a ci gaba haka? Ta ina za a kawo ƙarshen matsala a haka? So da haka dole duk a tafi a je a dawo. Abin da muka bari na faɗin Allah da ya ce wasulhu me wallahi sai an dawo kan shi, sannan za a samu mafita, sannan za a samu maslaha. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka nuna mana ƙarshen wa'annan matsalolin. Bari mu ƙarasa. Wa qala Allah ta'ala, wa qala Allah ya ce anna Allah yubashshiruka bi Yahya ila as-salihina. Wa qala inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. Kun ga yayi maganar Annabi Ayyuba farko ko, sannan yayi maganar Annabi Yahaya ko, sannan sai maganar mai Adam da Nu da kuma mai Annabi Ibrahim. Sai malam ya ce al'ayataini. Wa qala fi Nuhin innahu kana abdan shakura. Saboda haka in ka cire Annabi Musa, annabi na biyu da aka fi ambata sunansa a Qur'ani shine wa? Shine Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu ne? A tuna mana Annabi Ibrahim ne ko Annabi Ibrahim ko? Yawa. To saboda haka sai Annabi Ibrahim, sai kuma Annabi Nuhu. Wa qala fi Nuhin innahu kana abdan shakura, bawa ne mai yawan godiya. Wa qala inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih, Annabi Isa kenan, ila as-salihin shima. Wa qala Allah ya ce inni Abdullahi atani al-kitaba ila ma dumtu hayyan. Allah ya bani littafi ko zai bani littafin Injila nan gaba, ya sanya ni annabi ne, sannan ya sanya ni mai albarka a duk inda nake. Wa ausani bis salati waz zakati, shine ma dumtu hayya, shine ila ma dumtu hayya. To saboda haka Mala Ali yana nuna cewa lokaci yayi, bari mu tsaya nan. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin nan da samun saukin matsalolin nan. Yan uwanmu da abin nan ya ritsa da su har a can Maiduguri, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Da Maiduguri da suke fama da yin matsalar Boko Haram, da mu nan da muka haɗa biyu, akwai Ansaru, akwai yan bindigan, to duk Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar a nan. Saboda haka wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.